Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku yadda ake sa, wato ake top up a wannan wallet ɗin ta Fruit Finance, ɗaya daga cikin wallet da ake yin arbitrage trading da su yanzu, wanda dama mun muku bidiyo yadda ake registration da kuma sauran activation, wato KYC da ake yi, ba wani wahala ne da shi ba a wannan wallet ɗin. Kuma yanzu wannan wallet ɗin tana ɗaya daga cikin wallet da ake samun dama a yi arbitrage trading da su, kuma alhamdulillahi, duk da cewar dalolin ba yawa, kuma ana samun riba a hakan. A yau insha Allahu za mu nuna muku yadda ake top up, wato yadda ake recharging a ita wannan wallet ɗin. Kafin mu shiga cikin shirin namu, ko in ce kafin mu fara, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode. So da fari, idan mutum ya buɗe wallet ɗin nasa ta kawo mai kamar haka, so ga guri nan da aka rubuta top up, wato nan kenan. So nan mutum zai taɓa, ko kuma mutum ya fara taɓa wannan gurin. In mutum ya ga dama zai iya fara taɓa nan, sai ya zaɓi coins ɗin da yake so ya sa. Ga USDT nan, ga euro nan, ga GBP nan. So bari mu bar shi akan USD tunda USD za mu sa. So kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta top up, gashi nan mun taɓa shi. So da ya buɗe ma kamar haka, ga zaɓi nan guda biyu, akwai bank transfer, akwai kuma card. To muna so za mu yi amfani da kati ne, to sai mu taɓa wannan inda aka rubuta card ɗin nan, gashi nan na taɓa shi. So za ku ga sun ɗan yi notice akan cewar sabida mutane da suke ta transaction da yawa a wannan platform ɗin, ko in ce a wannan wallet ɗin, so yana da ɗan delay gurin recharging ɗin, so sai mutum ya kiyaye. So gashi nan inda aka rubuta wato top up amount. So a nan gurin again kun ga sun sa mana GBP, kuma mu so muke mu sa dala. Mutum zai iya depositing ko dala, wato ga su nan dai, akwai USD, akwai euro, akwai GBP, wanda kowanne za ku ga akwai D a farko, akwai DUSD, akwai D euro, akwai D GBP. So wannan muke so mu wato depositing, wato dala ɗin nan, sai mu zaɓi wannan na farkon da aka rubuta DUSD. So a nan gurin za ku ga sun rubuta P free, wato free ne up to, gashi nan, 5012 dala, wanda idan zan sa 5012 dala ɗin nan is available to me, kuma gashi nan is free. Wato ko dala nawa zan sa, daga dala 1 zuwa dala 5,012 zan sa ne a free. Sannan a ƙasa an rubuta wani "I am using UK bank". To daman na gaya muku tun a bidiyon mu na farko da muka yi bidiyo akan yadda ake registration. So mutum ba ruwansa da wannan "I'm using UK bank" ɗin nan, tunda ba da na UK za mu yi amfani ba. So ba ruwanmu da shi. Kawai a nan sai mu rubuta abin da muke so mu sa. So duba da yanayin cewar kowa ya san da yanayin katukanmu na Najeriya baya wuce dala 20. So ni ma zan sa dala 20 ɗin saboda na san katin da zan yi amfani da shi ba zai wuce hakan ba. So bayan na rubuta wato wannan 20 ɗin kamar yadda kuke gani, kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta top up ɗin nan. So gashi nan na taɓa inda aka rubuta top up ɗin nan, gashi nan ya tafi yana processing. Gashi nan sun ƙara rubuta min "Read before topping up". So gashi nan ga wato wannan ɗinsu nan. So bari in tsaya in ɗan karanta sabida gudun matsala. To bari na karanta wannan bayanan nasu. Suna magana ne akan cewar mutum ya tabbatar katinsa ne, katin da zaka depositing da shi, ka tabbatar katinka ne, wato kun ga ba third party kenan. Sai kuma a ƙasa suka ce za su iya asking, za su iya wato for additional wannan, za su iya wannan ɗin KYC, mutum zai yi KYC lokacin da zai yi depositing. So sai kuma suka ce "For transfer easy and the verify your identity, it is only takes a minute." So ba wani daɗewa ba ne lokacin da za ka yi depositing ɗin, za su iya cewa ka yi verifying. So sai ka tabbatar komai naka yana nan, saboda verifying ɗin ba wani wahala ne da shi ba. To amma dai mutum ya tabbatar yana da katinsa da zai yi verifying da shi. So sai kuma a ƙasa suka ce mutum zai iya inviting ɗin friends ɗinsa da family su yi register saboda access na transfer. So idan mutum ya register da wannan wallet ɗin, kana da register, yana da register, so duk contact ɗinka da yake a cikin, so akwai free transfer da suke bayarwa. Wato in mutum ya transfer is free. So yanzu kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta wato continue ɗin nan, sai mu ci gaba. Gashi nan na taɓa inda aka rubuta continue. So gashi nan ya kawo min inda zan zaɓi wato wani irin kati zan amfani da shi. Gashi nan "Please select your payment method".
Akwai Visa credit, akwai Visa debit, akwai Visa election, akwai purchasing, akwai pay, akwai Mastercard, akwai Mastercard debit. So ni nawa Mastercard ne, sai na zaɓi nan gurin da aka rubuta Mastercard. So gashi nan na zaɓi Mastercard. So bayan ya buɗe min haka, zan ga gashi nan sun nuna min yadda abin yake, gashi payment detail nan. So a nan gurin zan rubuta wato number na card ɗina, sannan kuma zan rubuta expiring date, sannan kuma zan rubuta security mode ɗina, wato abin nambobin nan na jikin kati, sai kuma na rubuta sunan da yake a cikin katin, kawai sai na rubuta PSQ. So yanzu bari na shigar da card detail ɗin nawa. Yawwa, bayan na gama shigar da bayanan katin nawa, kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta Pay Securely ɗin nan. So gashi nan na taɓa, zai tambaye ni in ina so na saving katin nawa, sai na wannan. So in bana so kuma sai na back. To gashi nan na rubuta bana so. So gashi nan na taɓa, ya tafi. Yawwa, gashi nan ya kawo min gurin da zan sa wato OTP kamar yadda kuke gani. So yanzu zan jira za su turo min OTP, kawai sai na sa na OTP ɗin. So gashi nan sun turo min, yanzu in na sa OTP ɗin nan kawai sai na taɓa submit. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani na sa wannan code ɗin, kawai sai na taɓa submit. So gashi nan na taɓa submit. So gashi nan ya tafi yana processing. So da alama wannan katin nawa ba zai ba. Kun ga abin da suka ce min, "There has been a problem with your payment." So ban san daga meye matsalan ba, gashi nan yayi decline. So bari sai dai na ƙara gwada wani katin kamar yadda kuke gani. Wannan katin bai yi ba, sai na ƙara gwada wani katin tukunna. Ok, tunda wannan katin bai yi ba kamar yadda kuke gani, to bari na ƙara gwada wani katin mu gani. So ina da wani katin, bari na gwada shi na gani ko zai yi. So bari na shigar da detail ɗin katin sai mu duba mu ga ko shi zai yi. Yawwa, gashi nan na canza kati, na sa details ɗin, kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta pay securely ɗin nan. So gashi nan na taɓa, kun ga gashi nan ya tafi yana processing. So bari mu jira, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ok, gashi nan ya ƙara kawo ni gurin da zai ƙara turo min OTP. So gashi nan sun turo min wani sabon OTP ɗin. Yanzu zan shiga na kwafo OTP ɗin nawa sai na sa shi a cikin gurin nan. Yawwa, gashi nan na sa OTP ɗin nawa, kawai sai na taɓa submit. So gashi nan na taɓa submit, gashi nan ya tafi yana processing again. So bari mu ga in aka yi sa'a wannan katin zai yi. So gashi nan dai shi ma ya sa "There has been a problem with your payment." So waɗannan katukan nawa ba za su yi ba, sai dai idan na ƙara samun wani katin sai mu ƙara gwadawa. So nake na nuna muku ku ga exactly yadda ake depositing ɗin a shi wannan wato sabon platform na Fluid Finance, ko in ce sabon wallet na Fluid Finance da ake arbitrage a cikinsa. So da ya hau ya shiga, in na yi depositing ɗin, da zan nuna muku yadda mutum zai yi ya siyar da ita. So amma gashi nan bai yi ba. So insha Allahu idan na samu wani katin wanda na tabbatar zai yi, sabida wannan katin da na gwada an mun confirming cewar yana yi. Dan ɗazu ma da na tambayi wani ya ce mun yana yi, so shi isa na gwada shi, to kuma gashi nan na gwada. Daman kun san yadda harkar arbitrage take yi. Za ka ga kana da kati iri ɗaya da na wani, banki iri ɗaya, amma sai ka ga katinsa ya yi, kai naka bai ba. To dama ana samun irin wannan matsalolin. To ina ga matsalar da aka samu kenan. Ba mamaki na wani zai yi, ni kuma gashi nan nawa bai yi ba. So in na samu wani katin da yake, insha Allahu zan nuna muku. So a nan za mu dakata da bidiyon, sai kuma wani lokaci insha Allahu za mu samu wani katin da yake yi sai mu nuna muku yadda abin yake sosai, yadda mutane za su fahimta. Mun gode.